Jarumanmu a yau.
Mai kallo, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa tare da kai a cikin shirinmu a yau. A kowane lokaci, shirin jarumanmu a yau shiri ne da zai riƙa taɓo ɓangarori daban-daban na fitattun mutanenmu don ganin ci gaban da suka kawo ma al'ummarsu, inda muke jin tarihin rayuwarsu, ƙalubalen da suka fuskanta a rayuwa, nasarori da kuma tasirinsu ga al'umma. Haka kuma suna ƙarfafawa ga masu tasowa domin su koyi juriya, haƙuri, tabbatuwa ga ci gabansu. A wannan makon, Saratu Sanusi zan jagoranci gabatar da wannan shirin.
Tsani Online TV, gidan TV da ke kan manhajar YouTube, masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa gami da tunatarwa. Ku danna muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.
Jaruminmu a wannan mako ba kowa ba ne illa wani fitaccen jarumin namiji, wanda ya yi fice a gurin taimakawa al'ummar yankinsa da ke birnin Kebbi da kewaye a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya.
Mai son taimakawa matasa ne domin ganin sun ci gaba. Kar dai na cika ku da surutu, mai kallo, bari na sada ku da baƙonmu a wannan makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai kallo zai so ya san shin da wa muke.
Kina magana da Injiniya Isa Babangida Yahaya, wanda aka fi sani da Injiniya IBB.
Mai kallo zai so ya san takaitaccen tarihin injiniya.
IBB dai an haife shi a wani gari da ake ce ma Jagen da gari na ƙaramar hukumar Jama'a na jihar Kaduna, wanda na daga can dai na fara karatun primary school ɗina, na fara secondary, sai Allah ya sa kawu na ya mai da ni Sokoto. Daga Sokoto na kammala na iso, sai Allah kuma ya kawo ni garin birnin Kebbi. To nan birnin Kebbi kuma da na zo nan ne na ci gaba da karatu. Na shiga nan Waziri Umaru Federal Polytechnic, wanda ta bani dama na fara daga intermediate certificate mechanical engineering, OND in mechanical engineering, na HND a mechanical engineering, na je kuma na service na dawo, da kuma wasu kwasa-kwasai da muke zuwa irin training da sensitization akan automobile engineering din.
Masha Allah, kenan dai zan ce injiniya har bautar ƙasa ya yi. Kuma duk a wannan aikin da ya Injiniya, wannan sana'ar ma sai da ka je makarantar ta, ba kawai daga sama ka ɗauka ba.
To a wannan layin. Eh, a gaskiya dun da na ƙara secondary, kamar yadda na faɗa miki, da na zo nan na koma nan Waziri Umaru Federal Polytechnic, wanda na fara da intermediate certificate in mechanical engineering. Na zo na OND, HND, har na je na yi service kuma akan shi wannan aikin na kanikanci.
Za mu so mu ji nasarorin da ka samu a rayuwa.
Nasarori kan wallahi alhamdulillahi, don in Allah ya baka iko har ka samu lafiya, ka sa ran kana son koyi sana'a, har ka yi har aka sallame ka, har na zo da kaina na ƙara, don duk ci gaban ne cikin nasarorin ne, don da ina cikin kanikancin ne, don akwai wasu wanda tun da aka sallame mu ba su yi tunanin su koma karatun ba. Cikin nasarorin na sake komawa makaranta, ganin yadda gobe za ta kasance, saboda mun ga abubuwa sun canza na zamani, don haka in kana so a tafi da kai sai ka bi da zamani. Na koma makaranta, sai kuma a cikin wannan sana'a na yi gida na kaina, ina da mota na hawa na kaina. Aƙalla bari in tayi gaba ɗaya, ina da mata biyu, ina da 'ya'ya 11, duk cikin nasara ne na rayuwa. Nan inda muke gabatar da wannan shirin, filin da ke gani ni na mallake shi kuma cikin wannan sana'a. Kuma sana'a ya bani dama na mu'amala da 'yan uwana da dangina bakin gwargwado, abin da bai fi ƙarfi ba ina yi. To kin ga duk suna daga cikin nasarori, ya kasance kana abu danginka da 'yan uwanka suna fahimtar ci gaban da ka samu, su ma yana kaiwa gare su. Suna daga cikin nasarorin da na samu.
To wasu irin tasiri suka maka har zuwa ga al'ummarka?
So mafi yawanci gaskiya ya ba da dama suna na ya tafi inda ban ko sa rai. Sana'an nan dai na koyar da matasa. Aƙalla koyar da matasan ya zo nau'i nau'i ne. Akwai wanda uba kowa zai kawo irin a gargajiyance, Aƙalla ina da yara sun fi 20 da na koyar da su sana'an nan cikin garin nan. Kamar yadda na faɗa miki, cikin abin farin ciki da jin daɗi, cikin yaran nawa akwai wasu wanda sun ɗaga yanayin gidansu, sun ɗaga kansu, sun taimaka ma 'yan uwansu. A taƙaice akwai yaran da abin da suka mallaka ni ban mallaka ba, amma in na ga abin sai in ji daɗi saboda komi na da sila. To kin ga suna daga cikin abubuwan da na yi matasa wanda ban fasa ba har yanzu ina yi. Ko yanzu da kika zo kin ga matasa, duk da yake tsarin da na ɗauko yanzu, duk wanda za a kawo shi sai ya kasance cikin criteria ko matakan ɗaukan aiki nan sai ka gama secondary school. Saboda yana fin ba da dama wurin magana da kai ka fahimci abin da muke nufi ba tare da an samu matsala ba. Saboda a harkar sana'ar namu akwai ruɗu in mutum bai fahimce ka ba a lokacin da kake ba shi saƙo. To shi yasa mun fi son ka ga a lokacin da ƙara secondary school muna sa ran ka ɗan mallaki hankalin kanka, wanda aka baka abu kana iya tafiyar da shi, wanda ba za a ce ƙuruciya ne. A ƙuruciyar lokacin akwai shi, amma dai zai bambanta saboda tsarin da muke ma yaran, bancin koyar da su muna ƙoƙarin canza musu tunani su fahimci babu wanda ya zama wani abu fa sai ya yi wani abu da baya. Dangote da sauransu da suka zama wani abu, in za ka ji tarihinsu baya ba wai zaune ne ba kawai abin ya faɗo musu, sun ɗau wani mataki ne. Mu wayar da hankalinsu, mu gwada musu waɗanda muka koyar da su ci gaban da suka samu. To daga nan ne muke ɗan jawo hankali. Yana daga cikin tsarurrukan da ni nake amfani da su nan wurin taimakawa matasa. Ba zan ji nauyin ɓoye ma yadda ba zan ɓoye ma ɗana ba, zan ɓoye ma duk wani matashi ba da ke zuwa nan koyon aiki. Sai kuma ga tsari na gwamnati ta kawo, aƙalla na koyar da yara sun fi 150 duka faɗin jihar nan. Duk kowane local government ana kawo mun waɗanda suke zuwa su koyi sana'a su koma. Wasu in suka koma suka kafa wurinsu, in suka yi aiki suka kai wani matsayi suna kira ni, shi yasa muna da online da su. Mai gida na yi kaza, na yi kaza, zan ƙara, ka yi kaza, ka yi kaza ko yi kaza, sai ki ga an wuce wurin. Kusan cikin taimakon da nake ma matasa kenan, kuma ban fasa ba, wannan nan ci gaba da yi. Mun yi lokacin da muka koyi aiki da an ka zo da wani device wanda za a iya irin na'urar da za a manna a mota, mota ta faɗi. Ita za ka ga abubuwan da duk ke damuwanta, illa abin da ya kasa ya rage gare ka, ka je ka gyara wannan abin, gashi nan ta nuna ma. Don nan cikin gidan nan in ka zo da mota za mu maka tambayoyi. Don mota in ya zo kai ma wasu tambayoyi kana jin sauƙin samun yadda za ka tafiyar da abin. Mu cikin tambayoyin da za mu ma ne za mu taƙaita, sai mu ɗauko mashin ɗin mu aza. Muna aza da ya aza mana sai a je a yi abin da ya kamata, wanda da aka ce sai muna ganin bai yiwuwa. Wanda mun daina aiki a dukunce haka shine cikin ci gaba da nasarorin da aka samu. Don zaki iske wasu mu har yanzu kamar ba su gamsu ko ba su yadda da na'urar na iya jawo abin da an matsala ba. Tunda baturen da ya mota shi ya zo yi wannan na'urar, ya san da cewa kuma yanayi na motocin na yanzu ba za su iya ɗaukar ɗaya kai aiki da ƙwaƙwalwarka kawai ka biya wannan buƙatan ba. Kana iya samun sa'an wani abu kuma, saboda abu ɗaya yana iya zuwa da matsaloli mai kala kusan wancan abin da wancan abin. To ka cire wannan tambaba, in ka laƙa zai baka ainihin wannan abin, illa kawai ka je ka gabatar da aikinka.
Ka san haka ƙalubale yana tafiya tare da wato nasara. Za mu ji shin ƙalubalen da ka fuskanta tun tasowarka a rayuwa har izuwa yanzu.
To ƙalubale gaskiya za a ce alhamdulillahi. Don abin da na ɗauka ƙalubale wasu yanzu da lokaci ya kai na lura ba ƙalubale ba ne. Lokacin uwayenmu nuna suka yi kamar ba su son mu, sai suka hora mu su matsa mana mu yi abu. To yanzu ne muka ga tasiri, amma da mun ɗauka kamar ƙalubale ne. Akwai wasu abubuwa da in suka taso mana da shi sai muga kamar ba su son mu ne. Kin fahimci wani abu? Suna ƙoƙarin su mu kauce ma wasu ƙalubaloli na gaba da inda za mu tasamma, saboda su sun riga sun fahimci wani abu sun wuce wannan wurin. To mu kuma a lokacin wasu abubuwan sai mu ƙi yin su. Waɗanda ba mu yi ba to su ne suka fi zama ƙalubale. Ni dai ga tsarin rayuwana. Ni dai tun da na tashi ainihin sana'ar da na gada shine koli. Sana'an koli irin 'yan kunne da sarƙa da sauran dai kayayyaki.
Sai ga shi ka aje gado.
Sai gashi na aje gado. Kin gane da yanayi ya zo. Saboda ni ina tuna tun ina firamare ina da sha'awan tun ana yin craft. Da makarantar boko in aka kai ga ƙarshen jarabawa sai ka yi wani abu wanda za a gane ya IQ ɗinka shike, ya ƙwaƙwalwanka shike.
To ina da sha'awar mota. To da na taso sai na sha'awar aikin motan gaba ɗaya. So kin ga a lokacin da muka inda wasu abubuwa da an ka ce in yi ban yi ba, ai na yi wanda na yi, alhamdulillahi na gamsu. Wanda ban gamsu ba, wallahi su ne ƙalubale garan. Wa'yanda kuma mun ka yi, wallahi mun ga hasken su. To shine ƙalubale na farko da zan faɗa miki. Sai kuma nau'in ga sana'o'in da muke yi. Ƙalubale ne da zan iya, yaro na ya taɓa ɗaukan motan wani wanda wani ma ya bashi shi ja, ba ni ba, kamar direban motar na ya bashi ya ja ya yi testing. To nan na har magana ya kai kotu, har ma an yanke za a kai ni gidan yari. To nan ne wani mai shari'a ya je ce a to ai bai taɓa jina da wani harkan kes ba akan me. Daga nan dai sai na ji an bugo ma mai shari'an waya, an ka lura shi ya yi ba da bayani. Na ce kuma duk abubuwan da ya kamata in yi na yi, amma dai duk da haka wai na yi delay wurin gyaran mota.
Meye ƙudurinka nan gaba ga al'ummarka?
Eh to, ƙudurina nan gaba ga al'umma gaba ɗaya, ƙudurina nan birnin Kebbi gaskiya ba wai a fita da mota ba da sunan gyara zuwa wani wuri. Duk abin da ake aiki da shi wani wuri za mu samo shi nan. Kamar yadda muka fara cikin ƙudurori na ne, da wuya ki je gareji ki iske akwai classroom in ba nan kika zo ba. Classroom ɗin ki kaga wani mataki ne mun ka ɗauko wanda in muka koyar, in akwai wani sana'an da ba a yi nan ma, cikin ƙudurori na wannan santan za mu yi ƙoƙari mu tura yaro in Kaduna ne, in Kano ake yin wani abu wanda ya shafi gehen kanikanci, zai je shi yo course ɗin nan, haka in ya dawo wasu za su ƙaru da shi. Duk suna daga cikin ƙudurori na.
Injiniya, idan za a shiga akwai wata wato form kenan, ka san kamar makaranta.
Ƙwarai.
Ana cewa za a sai form a cike a duka abubuwan da ya kamata a cike na wannan form domin shiga makaranta.
Wuri irin hakan aka shirya, akwai wasu abubuwa da dole harkar kuɗi na shigowa. Saboda koyar da aikin na zamani dole akwai wasu lokacin da sai mun sa data ko sai mun sai wasu teaching aid, abubuwan da ke kawo mana tafiyar da aikin. So in aka zo muna da form wurin da an yi rijista ɗin shi da CAC. So in ka zo akwai form. A duk wuri irin haka wanda kika ji na ce tsarin sai an zo da wani takarda, to dole akwai takardar da shi ma za a danganta shi da shi. Akwai form ɗin da za a cika a faɗa maka shekara nawa za ka yi. Shekaru za mu duba, za a cika akan wannan shekarar. A cikin form ɗin kowane shekara akwai abin da aka sa mai matsayin goron da za a bayar. Saboda yin rashin sa goron na sa wasu ba su ɗaukar aikin da muhimmanci. Amma sa goron na ba da dama shi uba da biya ya rinƙa bibiyan ya ga me yaron shi ke yi. Muna da form da za a cika. Kuma in ka zo ba wai da ka zo ne za a cika form ba, ko da ka zo da wannan takardar. Za mu baka one month, wata guda, muyi ɗan binciki irin halayenka da ra'ayinka kafin a zo a cika wannan form ɗin. A lokacin nan cikin wannan kwana 30 ɗin, in dai kana da wani hali ko da ɗan yaya ne, in ba a ga wani ba za a ɗan tsinci wani. Nan ne za a nuna ma ga abin da aka gani gare ka, don haka in za ka gyara ka gyara, in ba za ka gyara ba zama wurin ga bai yi da kai. To ta nan na matakin da muke ɗauka kenan, sai mun tantance don wurin karantar halayenka da ra'ayinka ga aikin. Don wani yaro zai zo wurin aiki lokacin da ana gabatar da aiki za ki iske shi kwance wani wuri, ko ya fita ba ka gan shi ba, ko ana aiki muhimmi shi bai iya wannan aikin ba, amma za ka ga ya ba da hankali ga waya. Wanda duk suna daga cikin in ka zo wurin cika form ɗin duk za mu kawo ma ƙa'idodi na wurin aikin.
Mai kallo, ba iyakacin tattaunawar mu kenan ba tare da Injiniya IBB. Sai ku tara da mu a wani makon inda za mu shiga cikin wato makarantar Injiniya IBB haɗi da kuma wato inda yake gyaran mota domin ganin yadda harkar sana'ar shi ke tafiya da kuma yadda yake koya ma ɗaliban shi darasi a cikin aji. Saratu Sanusi ke cewa sai wani mako.
Tsani Online TV, gidan TV da ke kan manhajar YouTube masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa gami da tunatarwa. Ku danna muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.